نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Wallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, da kuma ya zo daidai da 27, a sha kai 16 ga watan uku, miladiya ta 2026. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan yammaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Suratul Nur, da muna cikin tafsirin aya ta 31, kuma yau shine khatama insha Allah.
31.
Muna tare da baki wanda suka zo daga Kano da kuma Gombe da wasu sassa na nan Najeriya. A tare da mu a wannan lokaci akwai mai martaba Sarkin Bununu, Alhaji Jibrin Ɗanlami Alhassan, wanda yana tare da mu. Muna masa barka da zuwa da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya biya shi ladan wannan tattaki na zumunci da ya yi wajen kawo mana wannan ziyara. Allah subhanahu wata'ala ya sa masa a mizani kuma ya yi masa riko a bisa nauyi da ɗawainiyar da take wuyansa. Sannan muna tare da ɗan uwa da ɗan Juma Dabo, sannan da wakilin shugaban shari'a kwamishin, Sheikh Yakubu Gero. Don muna musu barka da zuwa. Kamar yadda muke marabtar 'yan uwanmu da suka zo daga Gombe, akwai ɗan uwa Dr. Umar Dokaji da ɗan uwa Dr. Abdullahi Abubakar Lamido. Sannan a nan muna tare da Malam Babangida Suleiman, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na nan jiha. Sannan akwai Honorable Bakari Dalhatu, wanda shi ma muna tare da shi. Akwai 'yan uwa da dama da suka zo daga Kano, wanda watakila ba zan iya faɗar su duka ba, saboda haka sai a yi haƙuri da waɗanda za mu ambaci sunayensu. Sauran ma suna cikin zukatanmu insha Allahu. Sannan abin da suka yi na aikin alkhairi na zumunci, Allah subhanahu wata'ala zai saka musu a kansa insha Allahu da kyakkyawan sakamako. Akwai yan uwa abokan da'awa, abokan aiki da suka zo daga BUK, Jami'ar Bayero ta Kano. Akwai ɗan uwa Profesa Usman Aliyu Dutsen Ma da Profesa Nura Ibrahim da kuma Dr. Kabiru Mustapha Umar, da dukkaninsu malamai ne a Jami'ar Bayero kuma abokan da'awa ne, koyaushe ana tare. Sun girmama wannan majalisi, sun kawo mana wannan ziyara a wannan lokaci da muke rufe wannan karatu. Akwai 'yan uwanmu da suka saba zuwa duk shekara da su muke wannan khatma, ba su taɓa gajiyawa ba, wanda da an gansu an ga cewa rana ta zo, abin nan aiki ya zo ƙarshe, aski ya zo gaban goshi. Duka muna musu barka da zuwa. Akwai ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Abu Maryam, limami a masallacin Jami'ul Ikhlas da ke Kano, kuma ɗaya daga cikin malamai masu da'awa. Suna tare da ɗan uwa Alhaji Muslim Sani da kuma Alhaji Abdullahi Tara, sannan da babban jami'in ɗan sanda, sannan kuma abokin da'awa a CSP Magaji Idris. Akwai Alhaji Tijjani Abdulrahman, wanda shi ma duk shekara da shi muke wannan khatma. Hakanan muna tare da Alhaji Abubakar Adam, wanda shi ma duk shekara suna tare da mu. Tare da shi akwai Dr. Adnan Shafi'u da kuma Dr. Salisu, Malam Salisu Umar, tsohon kwamandan Hisba na Kano, ko in ce na Fage Local Government, kada in haɗa ka rigima da a tare da shi akwai Dr. Adnan Shafi'u mun ambace shi, akwai Dr. Hamza Square, shi ma muna tare da shi. Akwai babban limaminmu na jami'a na masallacin al-Imam al-Bukhari, Barista Isaac Adam, shi ma muna tare da shi, ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, masu da'awa, masu himma. Haka nan muna tare da Alhaji Muhammad Abdulkadir, ɗaya daga cikin 'yan kwamitinmu na masallacin al-Imam al-Bukhari ko kuma senta ta al-Imam al-Bukhari. Akwai Alhaji Halilu Getso, ɗaya daga cikin masu taimakawa harkar da'awa a Kano. Akwai tawagar su Malam Sadi Wada da kuma Malam Nasiru, wanda duk muna tare da suna. Yan uwa da suka halarci wannan guri da dama, watakila lokaci ba zai ba mu dama duk mu ambace su ba, ma duk suna zukatanmu, kuma muna godiya da wannan karramawa da suka yi mana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma yadda suka zo gida, yadda suka zo nan, Allah ya mai da mu tare gida lafiya. Ubangiji kuma ya sa a mizani.
Amin.
Za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن أبصارهن وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qul lil mu'minati yaghdurna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Wa qul lil mu'minati, ka gaya wa mata mu'minai, yaghdurna min absarihinna, su kame idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare farjinsu, wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana daga gare shi. Waliyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, kuma su sanya lullubinsu akan wuyayen rigunansu. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada su bayyana adansu sai ga mazajensu na aure, aw aba'ihinna ko iyayensu, aw aba'i bu'ulatihinna ko iyayen mazajensu na aure, aw abna'ihinna ko 'ya'yansu, aw abna'i bu'ulatihinna ko 'ya'yan mazajensu na aure, aw ikhwanihinna Ko ‘yan uwansu maza, aw bani ikhwanihinna, ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu maza, aw bani akhawatihinna, ko kuma ‘ya'yan ‘yan uwansu mata, aw nisa'ihinna, ko kuma mata ‘yan uwansu, aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma bayansu, aw tabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijal, ko kuma mazajen da suke bin su domin neman buƙatar su, waɗanda ba masu buƙatar sha'awar mata ba, aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko kuma mata ko kuma yara waɗanda ba su kai ga tantance ko ba su kai ga tantance sha'awar al'auran mata ba. Wala yadribna bi arjulihinna, kada su riƙa buga kafafuwansu, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan a gane abin da suke boyewa na adansu, wato mundaye. Wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta. Kamar yadda muka ce, wannan ayar ‘yar uwar ayar da ta gabata ce, ‘yar uwar ayar da ta gabata ce, irin umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya bawa maza na su takaita ganinsu akan abin da Allah ya halatta, kar su yi kalle-kallen banza, haka nan su tsare tsiraicinsu, kada su bayyana tsiraicinsu, kar kuma su yi amfani da tsiraicinsu inda bai dace ba. Haka nan su ma mata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya goya wancan umarni da wannan umarni dan a nuna cewa duka umarnin iri ɗaya ne. An-nisa'u shaqa'iqur rijal, irin hukuncin da aka dora akan maza a wannan babin shine irinsa aka dora akan mata, su ma su tsare kallon su, su kame ganin su, su tsare farjin su, kada su bayyana adon su, illa ma zahara minha, sai abin da ya riga ko abin da ya bayyana daga adansu. Wannan gaba ita ce jiya muka fara tafsirin ta, akan ta muka tsaya, kuma a nan a yau za mu ci gaba, za mu ɗan faɗi tsakure na tafsirin wannan gaba. Na san zaman namu ba zai isa ba mu kammala tafsirin illa ma zahara minha, saboda haka za mu yi abin da ya samu, sai kuma insha Allah baɗi Allah ya kai mu da rai da lafiya, ya ara mana lokaci, ya ara mana lafiya, to za mu zo mu ci gaba. Da haka kamar yadda na ce, za mu kwana a daji, amma daji mai security, daji ne wanda yake cike da tsaro, babu fargaba insha Allah. Fatan mu Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana daga adan nasu. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi ado guda biyu, wanda ɗaya ya haramta bayyana shi, mata kar su bayyana shi, ɗaya kuma ya yi togaciyarsa cewa suna iya bayyana wannan. Azina ghairu zahira, zinar da ba ta fili ba, ba ta sarari ba, wannan Allah ce kar su bayyana ta. Sannan akwai azzinatu zahira, ita ce illa ma zahara minha, ita kuma Allah subhanahu wataala ya yi togaciyarta cewa dan mace ta bayyana wannan zinar, wato wannan adon na sarari, ba ta yi laifi ba. To wanne ne ado na sarari? Wanne ne ado na sarari wanda Allah subhanahu wataala ya haramta wa mace, ya halatta wa mace ta bayyana? To a nan an samu maganganu na malamai wanda Ash-Shinqiti alaihi rahmatullah ya dunkule su maganganu guda uku, duk da cewa in aka ta ƙara takure su za su iya komawa maganganu ne guda biyu. Magana ta farko, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana na ado. Bayyananniyar adon shine adon da ba asalin, wato ba daga asalin halittarsu ba, ba daga asalin halittarsu ba. Tafsiri na farko kenan, shine tafsirin Abdullahi dan Abbas da waɗanda suke tare da shi, cewa tufafin da take sanye da su, wanda ta yi hijabi ta sa ta rufe jikinta, to dole dai tufafi ne za ta rufe, saboda haka akwai tufar da za ta bayyana, zahiru thiyab. To wannan shine abin da aka yi togaciya. Don haka idan mace ta sa hijabi, abin da zai bayyana na hijabin wanda dole ne za a gan shi, to wannan shine abin da aka yi togaciya. Wannan shine kaulin farko, shine kaulin Abdullahi dan Mas'ud da waɗanda suke tare da shi. Akwai kauli na biyu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga wannan adan. Suka ce a nan ana nufin adan da ba daga asalin halittarsa, ba daga asalin halittarta yake ba, amma kuma yana tare da ita Dole in za a ga wannan adon sai an ga wani ɓangare na halittarta. Shine suka yi misali da alkuhul da alkhidab, wato kwalli ko kuma lalle. Dole in dai mace sa kwalli za a ga kwalli, to kaga sai an ga fuskarta. Saboda in kuma ta sa lalle za a ga lallen hannunta, sai a ga hannunta, ko asiwar, ko abin asiwar, wato awarwaro da za ta saka a hannunta, to sai an ga hannunta, Allah akalla za a ga tsintsiyar hannunta. Suka ce wannan shine kauli na biyu, wato abin da aka yarda dan ta bayyana shi babu komai shine abin da yake da alaka da wata gaba ta jikinta. Ado ne yana da alaka da wata gaba ta jikinta, in za a gan shi sai an ga wannan gabar. Ba za a ga kwallin da ta sa idanta ba sai an ga fuskarta, ba za a ga lallan da yake jikin hannunta ba sai an ga hannunta. To wannan shine aka yi togaciya. Kauli na uku su ne abin wanda suka ce abin da aka yi togaciya shine ado da yake asalin halittarta ne, asalin halittarta ne. Suka ce shine fuska da kuma tafin hannu, fuska da tafin hannaye biyu. Ce wannan wani abu ne na kyau a tare da ita wanda kuma asalin halittarta ne, an yanke mata cewa tana iya bayyana wannan. Wannan shine kaulin Abdullahi dan Abbas, kuma shine kaulin jumhur na malamai. Yawancin malamai akan sa suke, al'immatu salasa duka suna kan wannan kauli na uku. Idan muka duba da kauli na biyu da na uku za su iya zama abu ɗaya, tunda shi ma kauli na biyu ma'al ɗinsa ƙarshe makoma ne shine a ga fuska ko a ga tafin hannaye, a ga fuska ko a ga tafin hannaye. Duk da cewa sun fassara zina da cewa al-khidab da al-kuhul da as-siwar, wato kayan ado da za a saka a jiki wanda zai sa ganin su zai sa a ga fuskarta, suka ce to wannan shine aka yi togaciya. To kamar yadda muka ce, Abdullahi dan Mas'ud ya fassara illa ma zahara minha da cewa tufafi ake nufi, tufafi ake nufi. Wannan ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud ta fuskoki da yawa, an ruwaito shi ta hanyoyi da dama cewa Abdullahi dan Mas'ud haka yake fassara illa ma zahara minha, cewa tufafi ake nufi. Kuma daga cikin tabi'ai akwai waɗanda suka tafi akan wannan tafsirin nashi, kamar Abu Ishaq As-Sabi'i, kamar Ibrahim An-Nakhai, da irin su Abu Al-Ahwas Sallam ibn Sulaim Al-Hanafi, Abu Al-Jawza Aus ibn Abdullah Ar-Rib'i, da Abu Salih Al-Hanafi, da Al-Hasan Al-Basri a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu, da kuma Muhammad ibn Sirin. Waɗanda suna daga cikin tabi'ai waɗanda ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud wajen fassara illa ma zahara minha shine ra'ayinsu. Kuma daga cikin malamai masana tafsiri da suka zaɓi wannan ra'ayin cewa shine tafsirin ayar akwai Al-Hafiz Ibn Kathir. Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma ya ɗauki wannan tafsirin na Abdullahi dan Abbas. Wannan shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal kamar yadda za mu gani. Haka nan Al-Allamatu Sa'di a cikin Taysirul Karim Ar-Rahman shi ma ya tafi akan wannan. Haka nan Al-Allamat Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan, da kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, waɗannan duka sun tafi akan fassara ta farko. Ibn Kathir alaihi rahmatullah da ya zo fassara ayar wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ay la yuzhirna shay'an min az-zinati lil ajanibi, sai ya fassara ayar da cewa kas su bayyana wani abu na adansu ga mazan da ba muharraman su ba, illa ma la yumkinu ikhfa'uhu, sai abin da ba zai yiwu ba a rufe shi, abin da ba zai ya koyu ba. Sai ya ce wa qala Ibn Mas'ud kar rida'i was thiyabi, kamar mayafi da za ta rafa ko tufafin da za ta sa na hijabinta. يعني على ما كان يتعاناه نساء العرب من المقنعة التي تجلل ثيابها. Ce abin da Abdullahi dan Mas'ud yake nufi shine abin da Larabawa suke sawa na mayafi bayan mace ta sa tufafinta na kwalliya, sai kuma ta ɗauko wata riga ko wani mayafi ko wani gwado sai ta rufe wannan rigunan rigar da take jikinta. Wa ma yabdu min asafil thiyabi fala haraja alayhi, abin da zai dan fito daga wato can ƙasan tufafin da suke jikinta, dan wani ɓangare na tufafin su fito daga ƙasa, ce wannan babu laifi. Li'anna hadha la yumkinu ikhfa'uhu, domin da ta so ta ɓoye wannan ba zai boyi ba. Wa nadhiruhu fi ziyyi nisa ma yadhharu min izariha, kamar mace ta daura zani sannan ta saka hijabi, to kuma amma wani gefen zanin daga can ƙasa wato zai riƙa bayyana, ce to duk wannan baya daga ciki. Wa ma la yumkinu ikhfa'uhu, da abin da ba zai yi a ɓoye shi ba. Kaga wannan shine tafsirin da Ibn Kathir alaihi rahmatullah Ya karkata zuwa gare shi na tafsirin illa ma zahara minha. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, malaminsa wato Ibn Kathir ya saba wa mazhabarsa ta Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yana tare da waɗanda suka fassara illa ma zahara minha da cewa ana nufin alwajhu wal kaffan, ana nufin alwajhu wal kaffain, ana nufin fuska da tafukan hannaye biyu. Ya karkata zuwa ga ra'ayin malaminsa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ibn Taymiyyah ya lissafa maganar Ibn Mas'ud ita ce ƙarshen magana ta wato da ta tabbata a fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akan ta na wannan ayar. Ibn Taymiyyah yana ga fassarar da Ibn Mas'ud ya ita ce ta ƙarshe, fassarar da Annabi ya bar sahabbai akan ta. Fassara Abdullahi dan Mas'ud yana ga Abdullahi dan Abbas yana ga fassara ce ta farko, dan yana cewa wa haqiqatul amri anna Allah ja'ala zinata zinatayn. Yace haƙiƙanin al'amarin Allah ya sanya adan ado da yake magana akan sa a wannan aya ado guda biyu, wala yubdina zinatahunna ado na farko, illa ma zahara minha shi ma ado ne na biyu. Yace akwai zinatun zahira, akwai zinatun ghairu zahira, akwai adon da yake na bayyane, akwai wanda ba a bayyane yake ba. Wajawwaza laha ibda'a zinatiha adh-dhahira li ghairi az-zawj wa dhawi al-maharim. Allah ya halatta wa mace ta bayyana adanta na zahiri, adanta na fili na sarari ga wanda ba mijinta ba ko kuma waɗanda ba muharramanta ba. Wa kanu qabla an tanzila ayatul hijab. Ibn Taymiyyah ya ce mata wato sahabbai sun kasance kafin a saukar da ayar da ta yi magana akan hijabi, kana nisa'u yakhrujna bila jilbab, mata suna fita ba tare da jilbab ba. Jilbab shine abin da muke cewa hijabi. Jilbab shine abin da da Hausa muke kira hijabi. Kalmar hijab da Larabci tana nufin mata su tsaya a gida, kada su riƙa fita suna cakuɗeɗeniya da maza. Wannan shine hijab. Idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambaye su abin amfani, to ku tambaye su ta bayan katanga, wato kada sai kun shiga kun gaure da su sannan ku ce su ba ku abin da kuke nema. A'a, ku tsaya ta bayan katanga ku tambaye su. Wannan shine hijab. Mace ta zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Abinda da Hausa muke cewa tsari shine hijab. Amma an ari kalmar ayya ana amfani da ita a matsayin aljilbab. Aljilbab shine tufafin da mayafin da mace take rufe adanta da shi, shine ake kira aljilbab. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. To shine Ibnu Taymiyyah yake cewa mata kafin a saukar da ayar hijab suna fita ba tare da hijabi ba. Yara rajul wajhaha wa yadayha, ce namiji wanda ba mijinta ba, ba kuma dan uwanta ba, muharraminta ba, zai iya ganin fuskarta da hannayenta. Wa kana idza ka yajuzu laha an tuzhira alwajha wal kaffayn. Ibnu Taymiyyah ce a wannan lokacin kafin ayar hijabi ta sauka, wacce tana iya bayyana fuskarta da tafukan hannayenta. Wa kana hina idh yazulu an-nazaru ilayhima, a daidai wancan lokacin kafin saukar ayar da ta nuna a rufe, ana iya kallo, ya halatta a kalla, li'annahu yajuzu laha izharuhu, saboda bayyanawar gare ta ya halatta. Thumma lamma anzala Allahu azza wa jalla ayatul hijab, sai ce to yayin da Allah ya saukar da ayatul hijab, ya ayyuhal ladina amanu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa matansa da 'ya'yansa mata da matan mu'minai cewa su sanya lullubinsu a jikinsu, sanya lullubinsu a jikinsu. Yace hujiban nisa'u anir rijal, sai aka yi wa maza tsari, wato mata tsari daga maza. Sai ya ci gaba da cewa fa idza kunna ma'muratin bil jilbab li alla yu'rafna. Yace to idan ya zanto mata an musu umarni su sa jilbab dan kada in suna ma tafiya a gane cewa wace ce wannan, ka a ma gane su. Yace wa huwa satrul wajhi aw satrul wajhi bin niqabi. Sai ya fassara jilbab da cewa shine mace ta rufe abin da za ta yi, mayafin da za ta sa a jikinta ta rufe fuskarta da shi, ko ta yi amfani da niqabi ta rufe fuskarta da shi. Sai ya ce kana alwajhu wal yadani min az-zinati. To lokacin da wannan hukunci ya so, sai ya zanto alwajhu wal yadani min az-zinati allati umirat alla tuzhiraha lil ajanibi. Sai ya zama fuska da hannaye su ma sun shiga cikin adan da aka umarci mace kar ta bayyana wa maza wanda ba muharramanta ba, ba kuma mijinta ba. Fama baqiya yahillu lil ajanibi an-nazaru, fama baqiya yahillu lil ajanibi an-nazaru illa ila ath-thiyab adh-dhahira.
Yace to daga lokacin sai ya zama babu wani abin da ya zama an halatta namiji ya kalla a jikin macen da ba muharramarsa ba, ba matarsa ba, sai tufafinta na zahiri, wato su ne wannan hijabin da ta rufe jikinta. Sai ya ce fabnu Mas'ud zakara akhir al-amrayn, sai ce maganar Ibn Mas'ud ya faɗi al'amarin, wato al'amarin ƙarshe na fassarar ayar. Wa Ibn Abbas zakara awwal al-amrayn, shi kuma Ibn Abbas ya faɗi al'amarin a farkon al'amari kafin wannan hukunci ya sauka. Wannan shine a dunkule ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, ga ya karkata zuwa ga ra'ayin Abdullahi dan Abbas, ya kuma fifita Abdullahi dan Mas'ud, ya kuma fifita shi akan ra'ayin Abdullahi dan Abbas. To amma jumhur, mafiya yawan malamai, su kuma sun zama sabanin haka. Jumhurul mufassiri min as-sahabati wat tabi'in, bai da tabi'ai da wanda suka zo bayan su duka sun karkata ne zuwa ga fassarar Abdullahi dan Abbas cewa illa ma zahara minha shine alwajhu wal kaffan. Sun kawo maganganun su da ibarat daban-daban, ibarat da cikin salo iri-iri, kowa ya wani ya ce abin da ya shafi kwalli da lalle, wani ya ce zobe, wani kowa yana faɗar wani abu wanda idan ka koma za ka cewa yana komawa ne zuwa ga fuska dai da hannaye, kamar yadda muka faɗa a lokacin da muka tattara maganganun guda uku muka ambace su. Daga cikin waɗanda aka ruwaito sun tafi akan wannan fassarar cewa alwajhu wal kaffani ake nufi da illa ma zahara minha, akwai Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Fassararsa tana nan cikin littattafai da yawa. Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra ya kawo asar ɗin Abdullahi dan Abbas da sanadi sahihi. Haka nan Yahya ibn Sallam a cikin tafsirinsa, Ibn Abi Shayba a cikin littafin Al-Musannaf, Ibn Jarir at-Tabari a Jami'ul Bayan, haka nan Ibn Abi Hatim a tafsirinsa, sun kawo su ta hanyoyi daban-daban daga Abdullahi dan Abbas. Saboda haka asar ne tabbatacce zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Haka nan Ibn Umar shi ma ra'ayinsa daidai yake da ra'ayin Abdullahi dan Abbas, sai dai ra'ayin Abdullahi dan Abbas a fassarar aya ya fi shahara, ya fi na Ibn Umar shahara, amma na Ibn Umar shi ma yana da cikin tafsirin Ibn Abi Hatim. Haka nan Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, Al-Suyuti a cikin littafin Ad-Durr al-Mansur ya kawo shi, ya jingina shi zuwa ga Ibn al-Munzir a cikin tafsirinsa. Haka nan shine ra'ayin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin littafin Al-Jami' na Abdullahi ibn Wahab. Al-Jami' na Ibn Wahab ya kawo wannan fassarar daga Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan Al-Miswar ibn Makhrama radiyallahu anhu shi ma yana cikin tafsirin Abdurrazzaq As-San'ani da kuma Ibn Jarir At-Tabari, Jami'ul Bayan. Haka nan waɗannan duka za mu ga cewa sahabbai ne waɗanda an ruwaito irin ra'ayinsu, irin ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Kaga kenan jumhur suna tare da Abdullahi dan Abbas ko a cikin sahabbai waɗanda aka yi ruwayar. Banda Ibn Abbas, banda Ibn Mas'ud, a kaulin farko banda Ibn Mas'ud babu wani wanda daga cikin sahabbai daga an danganta masa wannan ra'ayin sai Abdullahi dan Mas'ud. Shine aka ruwaito maganar daga bakinsa ta hanyoyi daban-daban. Amma ra'ayin Abdullahi dan Abbas ya zo a ruwayoyin sahabbai daban-daban. A cikin tabi'ai akwai Abu Salih Zakwan Samman, akwai Ziyad ibn Abi Maryam, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Mujahid ibn Jabr, akwai Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas. Waɗanda duka ɗaliban Abdullahi dan Abbas ne, don haka babu mamaki in ya zanto ra'ayinsu daidai yake da ra'ayin malaminsu. Akwai Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, akwai Ata ibn Abi Rabah, Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, Makhul, Abu Abdullah ash-Shami, Isma'il as-Suddi, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Waɗannan dukansu tabi'ai ne, dukansu tabi'ai ne, duk ra'ayinsu ɗaya da ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Sai muka ce wannan shine ra'ayin jumhur, shine ra'ayin jumhur. Haka nan Muqatil ibn Sulaiman a tafsirinsa, haka nan Abdul Warith ibn Sa'id, ɗaya daga cikin malaman hadisi, shi ma wannan shine ra'ayinsa. Shi yasa Ibn Abdul Barr al-Maliki a cikin littafinsa at-Tamhid sai yake cewa wa ala qawl Ibn Abbas الفقهاء في هذا، وعلى قول ابن عباس وابن عمر الفقهاء في هذا الباب. Wato akan maganar Ibn Abbas da Ibn Umar malaman fiqh suke a wannan babin, a babin fassara illa ma zahara minha, illa ma zahara minha, Me ake nufi? Ya ce akan wannan suke. Kuma wannan shine kaulin da Ibn Jarir at-Tabari ya rajjaha. Na minti 30. To kun san daman yau fassara ta biyu ita ce fassarar Abdullah Shaykh al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, shi ma ita ya dogara akan ta, shi ma ya magana wanda a cikin maganarsa akwai wani abin da Sheikh Nasiruddin Albani, wanda shi ma ra'ayinsa kenan, ra'ayinsu sabanin Hanabila, wanda za mu ji ra'ayin Imam Ahmad a nan gaba cikin al'a'immatul arba, shi ya keɓanta da tsanantawa cewa ko farshenta. Saboda haka dole mu haƙura mu dakata a wannan gabar, amma kamar yadda kuka gani cewa bincike bai kare ba, tunda akwai buƙatar mu ji cewa yaya mata suka kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya rufe fuskar da rufe hannayen tilas ne ko ba tilas ba ne, mustahabi ne ko ba mustahabi ba ne, addini ne ko al'ada ce. Insha Allah wannan duka in Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya za mu tattauna wannan mas'alar a faɗaɗe bi iznillahi, ila zama uku ko huɗu kamar yadda na yi muku alkawari bi iznillah. Kuma da wannan ne duka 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 muka zo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara da muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana abin da muka yi na daidai, abin da muka yi na kuskure Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana. A cikin bakinmu akwai Alhaji Kabiru Lawan, makocina, ban gan shi ba kuma ban ambace shi ba. Muna masa barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Daga ƙarshe, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da yardarsa da rahamarsa da lutufinsa ya ba mu dama muka samu haɗuwa a wannan masallaci a wannan shekara ta 1447 Hijiriya, shekarar miladiya 2026, muka gabatar da wannan tafsiri a cikin waɗannan kwanaki 27 a wannan masallaci na Gwallaga mai albarka. Muna yi wa Allah godiya marar iyaka bisa ga wannan ni'ima wacce ba mu da abin da za mu iya yi mu biya wannan ni'ima da Ubangiji ya yi mana, sai dai mu gode masa kyawawan ayyukanmu, mu gode masa da kyawawan yabo da za mu yi masa. Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana cikin aminci. Sannan kuma kamar yadda aka sani cewa duk wani wanda ya ba da wata gudunmawa, muka masa godiya da addu'a da fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa da gare shi. To kuma waɗanda za mu miƙa godiyar mu gare su su ne kwamitin tafsiri na wannan masallaci wanda yake ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Ilyas Sardauna Misau. Muna musu fatan alkhairi da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓa musu wannan ƙoƙari nasu. Haka nan muna godiya zuwa ga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta wato Bauchi Local Government, ta ƙaramar hukumar Bauchi, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulkadir Mijin Yawa. Muna yi masa godiya, muna musu godiya bisa wannan ƙoƙari da suke ta yi shekara da shekaru. Game da muke godiya ga limamin wannan masallaci, Sheikh Al-Imam Suleiman Yusuf Bashir, Allah subhanahu wataala ya karɓa da gare su ya saka musu da alkhairi. Haka nan ƙungiyar Izala ta jiha ƙarƙashin jagorancin Professor Zubairu Madaki, wanda ya kawo mana ziyara kafa da kafa hannan ya halarci wannan tafsiri namu, da kuma irin yadda yake sa ido da kulawa, shi ma Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda muke godiya ga uwar Izala ta ƙasa gaba ɗaya, wanda da kulawarsu da damuwarsu da ainihin hoɓɓasa da suke yi duk shekara wajen ganin cewa an yi tafsiri a ko'ina a cikin ƙasar nan har ma da ƙasashen maƙota, an isar da saƙon Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙoƙari da suke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Al-Imam Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, shi da waɗanda suke tare da shi mataimakansa wanda suke aiki ba dare ba rana don tabbatar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa tamu da ma sauran ƙasashen makota. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu jagoranci. Kamar yadda har ila yau muna isar da godiyarmu ga gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke dafa ma wannan majalisi da wannan zama. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah ya musu kyakkyawan zabi. Haka nan muna godiya ga masarautar Bauchi da mai martaba Dr. Rilwan Suleiman da yan fadarsa, waɗanda har koyaushe muke samun goyon baya daga wajensu da addu'o'i na alkhairi da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa a duk shekara muka zo wannan tafsiri kuma har mu tafi. Wasu daga cikin ‘yan fadarsa, manyan fadawansa, muna tare da su a wannan zama. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya kai wannan cikin mizanin ladansu. Akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin yaɗa wannan tafsiri a kafofin watsa labarai na talabijin da na rediyo da na zamani, waɗanda duk shekara mukan ambace su domin a musu addu'a. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Akwai shafin mu da muke sawa wanda yan uwa suke kula da shi. Akwai Sunna TV wanda take ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Adam Sina, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Wisal TV wanda ita ma tana da cikin waɗanda suka ɗauki ainihin gabarin isar da wannan tafsiri namu a wannan wata. Akwai Manara TV wanda ya ɗauki nauyi, Badawiya Pharmaceutical Company wanda suka ɗauki nauyi duk shekara suke ɗaukar nauyin nuna wannan tafsiri a tashar Manara TV. Akwai Africa TV wanda Shenzhen Global Company suke ɗaukar nauyi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai NTA Kano wanda shi ma Shenzhen Global Company su suke ɗaukar nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Tauraruwa TV wanda Alhaji Ahmad Sa'id Sufi, Allah ya saka masa da alkhairi, yake ɗaukar nauyi. Akwai NTA Kano, NTA Sokoto wanda su da kansu suke ɗaukan gabaran sa wannan karatu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Aminci FM Kano wanda Alhaji Kabiru Hassan Sugungu da kuma Sautul Haq suka yi haɗin gwiwa wajen sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Garanti FM Kano wanda su kuma TM Yola Charitable Foundation su suke ɗaukar nauyin sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Express Kano, Express FM Kano wanda ita ma Alhaji Ahmad Sa'id Sufi shi yake ɗaukar nauyin sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Rahama FM Kano wanda Sautul Haq su suke ɗaukar nauyin karatun. Akwai Garabin FM Kano, ita ma Sautul Haq. Akwai Aminci FM Kano, ita ma Sautul Haq, Sautul Haq Committee, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Radio Kano wanda TM Yola Charitable Foundation har ila yau su ma su suke ɗaukar nauyin sa karatun a wannan kafa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai har ila yau Radio Kano FM, wacce Radio Kano AM, wannan Radio Kano FM wanda shi ma TM Yola Charitable Foundation su ne dai suke ɗaukar nauyin wannan sa karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Dala FM Kano wanda JS Sheshe Enterprises ko kuma Charitable Foundation suke ɗaukar nauyi, kuma Allah saka musu da alkhairi. Akwai Garanti FM Kano wanda Sagat Rice Mills suke ɗaukar nauyi, Allah saka musu da alkhairi. Akwai Express FM Kano har ila yau wanda Dr. Dalla Mai Hayo, sakataren ilimi na babban birnin tarayya na Abuja, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Hikima FM Kano wanda Alhaji Ahmad Sa'id Sufi har ila yau shine da yake ɗaukar nauyin sawa a wannan kafa, Allah ya sassaka masa da alkhairi. Akwai Vision FM wanda su kwamitin Sautul Haq su ne suke ainihin ɗaukar nauyin sawa. Akwai Premier FM Kano wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Premier FM har ila yau Kano wanda Alhaji Ahmad Sa'id Sufi shi ne dai ya sake ɗauka, nan ma Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Freedom Kano, Freedom FM Kano, Freedom Radio wanda Dr. Dalla Mai Hayo, wato babban sakataren ilimi na babban birnin tarayya na Abuja, ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Jalla FM ita ma a Kano wanda shi dai Alhaji Ahmad Sa'id Sufi har ila yau shi ne dai ya ɗauki nauyin sa wannan karatu. Akwai Hikima FM Kano wanda Alhaji Sani Kalamu Wahid, Allah ya saka masa da alkhairi.
Maganar sa ɗaya ne. Kai da kaji kalamu wahid, ka san gaskiya da gaskiya ake mu'amala da ita. Allah saka masa da alkhairi. Akwai Atap FM Bauchi, ina jin na faɗa daidai ko? Atap ko FM Bauchi, da kuma BRC Azare, da kuma BRC Alkaleri, da BRC Toro, da kuma BRC Ningi. Waɗannan gidajen rediyo duka wanda ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a cikinsu shi ne Sanata Shehu Buba Umar. Sanata Shehu Umar Buba, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo mana ziyara wannan majalisi duk shekara. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, ya masa bukatunsa na alkhairi. Haka nan akwai Albarka Rediyo Bauchi, wanda Dr. Bala mai jama'a Wunti, Dr. Bala Wunti ya ɗauki nauyin sawa. Dr. Bala Wunti yana buƙatar addu'a ta musamman, kasancewa shi ne wanda yake wannan katafaren aikin masallaci. Bakinmu da suka zo daga Kano suna ga irin aikin da ake. Masallaci ne na gani a faɗa, wanda ya ɗauko aikin, muke fatan Allah subhanahu wataala ya bashi ikon kammalawa. Wanda muke fata in Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya, a cikinsa za mu gabatar da wannan tafsiri. Muna fatan haka tabbata, muna masa addu'ar fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Haka nan ya kuma ɗaukar nauyin sawa a Blog FM. A Blog FM, ina jin ita ma a nan jihar Bauchi, shi ya ɗauki nauyin sawa. Akwai BRC Toro, wanda iyalan marigayi Alhaji Adamu Garkuwa suka ɗauki nauyin sawa, Allah saka musu da alkhairi. Akwai Rediyo Jigawa AM, wanda masallacin gidan gwamnati Jigawa su suka ɗauki nauyin sawa, wato kwamitin masallacin gwamnati, gidan gwamnati, Allah saka musu da alkhairi. Akwai Angaza FM, ita ma a Jigawa, wanda Alhaji Garba Salisu Garba, Allah saka masa da alkhairi, yake ɗaukar nauyi ba wai a cikin Ramadan kawai ba, har a wajen watan Ramadan, Allah saka masa da alkhairi. Akwai Jewel FM wadda take Gombe, wanda wani bawan Allah ne yake ɗaukar nauyin sa karatun nan, Allah saka masa da alkhairi. Sannan akwai Queen FM Zaria, wanda ita kuma kwamitin Alhawariyun Foundation su suke ɗaukar nauyin sawa, Allah saka masa da alkhairi. Akwai Alfijir Radio Katsina, wanda shi kuma Honorable Salisu Salisu shi ne yake ɗaukar nauyi, Allah Salisu ko, Allah saka masa da alkhairi. Akwai Rock FM a Jalingo, ita kuma wanda Alhaji Aminu Shu'aibu Kawoje ko yake ɗaukar nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Lafiya Dole a Maiduguri, Allah ya ba da zaman lafiya, wanda Alhaji Malam Kyari yake ɗaukar nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Zamzam FM Tasawa cikin jihar, cikin ƙasar Nijar, Nijar Republic, wanda Alhaji Raba Tasawa, Allah ya saka masa da alkhairi, yake ɗaukar nauyi. Akwai Freedom Radio Kano, wanda har ila yau JS Sheshe Charitable Foundation su ne suke ɗaukar nauyin sa wannan karatu. Akwai Aminci FM Kano, wanda Dr. Allah Mai Hayo, babban sakataren ilimi na Abuja yake ɗaukar nauyi, Allah saka masa da alkhairi. Har ila yau akwai Garanti FM Kano, wanda Shenzhen Global Company suka ɗau nauyi, wanda a baya ma mun ji wasu da suka ɗau nauyi, Allah saka masa da alkhairi. Akwai Dala FM Kano, wanda iyalan marigayi Profesa Jibril Isa Diso, Allah ya ji kansa da rahama, suke ɗaukar nauyi, Allah ya gafarta masa, ya kai masa wannan lada kabarinsa. Akwai Dala FM Kano, wanda Sani Aminu Electronic Store suke ɗaukar nauyi, Allah saka musu da alkhairi. Akwai Alheri FM Maradi, jihar ƙasar Nijar, wanda su ma suke ɗaukar nauyi, Allah saka musu da alkhairi. Akwai Ta'awun TV, Ta'awun TV wanda ɗan uwa, wanda kamfanin Ɗan Marina Petroleum suke ɗaukar nauyi, Allah saka musu alkhairi. Akwai Amfani FM Maradi, wanda Alhaji Abubakar Kantin Sauki yake ɗaukar nauyi, Allah ya ƙara masa sauƙi cikin lamarinsa. Akwai Nagarta FM Maradi, wanda Alhaji Mustapha Rimbo yake ɗaukar nauyi, Allah saka masa alkhairi. Haka nan akwai Alfijir FM Katsina, wanda Shi dai ɗan Barna Petroleum shi ne ke ɗaukar nauyi a nan ma, Allah ya saka masa alkhairi. Akwai Martaba FM, ban san ina take ba, Martaba FM, wanda ita ma wanda suke ɗaukar nauyi su ne Nisa'u Sunna ta Funtuwa, tana yiwa a Funtuwa ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Unity FM Jos, Unity FM Jos, wanda yake ɗaukar nauyi shine Imzar Charitable Foundation. Allah su ma ya saka musu da alkhairi. Na san watakila akwai wasu kafofin waɗanda ba mu san da su ba, da bayan Allah waɗanda ba mu san da su ba, Allah ya san da su. Muna musu addu'ar Allah ya karɓa, ya sa musu a cikin mizanin su, ya ba su ladan abin da suke yi. Sannan akwai kafofi na zumunta da zumunta, social media a nan da dama, wanda suke sa wannan karatun a shafukansu, kuma muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Sannan muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka ma wanda yake mai masaukin mu a shekarun baya da suka wuce, Alhaji Umaru Yami, da shi ne yake ba mu wato masauki da kula da mu tsawon shekara 13 ko tun 2012, tun 2012 har zuwa a wannan lokaci shi ne yake ɗaukar nauyin bakuntan mu. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare shi, wanda bai gajiya ba har yanzu. Haka nan muna addu'a ga Alhaji Yakubu Shafa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masu taimakawa wannan tafiya ta tafsiri duk shekara, kuma a bana shi ya ban masauki. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala saka masa da alkhairi, ya albarkaci rayuwarsa. Muna godiya ga jami'an tsaro duka wanda suka taimaka mana, musamman 'yan civil defense wanda suka ba mu kulawa a cikin wannan wata gaba ɗaya. Muna addu'ar Allah ya karɓa musu. Akwai 'yan jami'an 'yan sanda, akwai jami'an DSS, akwai ainihin sojoji da sauran jami'an tsaro wanda kowannensu ya ba da gudunmawa wajen ganin an samu zaman lafiya da security a wanda inda ake karatu da kuma wannan faɗin jihar gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda muke godiya ta musamman ga 'yan agaji da da'awa da waɗanda suke taya su aikin su, wanda kullum a cikin tsara yadda wannan tafsiri zai gudana suke, musamman ababen hawa da shige da fice na wannan wuri. Su ma muna addu'ar Allah ya saka musu daga alkhairi, daga shugabanninsu da manyansu da ƙananansu. Haka nan har ila yau muna addu'a ta musamman ga duka 'yan uwa waɗanda suka samu halartar wannan wuri, suka kawo mana ziyara ta girmamawa ta ƙarin ƙarfin gwiwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda nake mika godiya ta musamman ga ɗalibai na waɗanda koyaushe muke tare da su, muke shige muke tahowa mu koma tare da su, Dr. Ibrahim Adam Disina, wanda kun ga dai kullum tsaye yake a nan, to yadda yake tsana a ko'ina ma haka yake tsaye. Muna fatan Allah ya karɓa masa. Akwai Profesa Mansur Isa Yelwa, wanda shine ya yi ta zirga-zirga da ni kamar yadda kuka sani har zuwa lokacin da ya tafi umara ya bar abun a wajen ɗan uwa Malam Yahaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Dr. Usman Giyaɗe, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Dr. Ahmad Tijjani, akwai Sheikh Shaya'u Yusha'u, akwai Malam Dawud, wanda duka waɗannan suna tare da mu ko da yaushe. Akwai Alaramma Abubakar Rariya, wanda shi ne yake ja mana baki tun lokacin da muka fara. Muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Akwai Alaramma Salisu, da shi ma kullum muna tare da shi, tare muke shan ruwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba za mu manta da yan uwa Ahlul Khair Foundation, Ahlul Khair Foundation, wanda su ne suke ɗaukar gabarin tsara lakcoci da ma tsara hudubobi da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin wasu daga cikin malamanmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Salisu Al-Ihsan, akwai Malam Bukhari Mu'azu, wanda ba sa ƙasa a gwiwa wajen tun kafin azumi suke bibiyar wannan abu har kuma zuwa yanzu suna ba da tasu gudunmawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai 'yan agajin da muke tare da su, da Malam Yahaya wanda ya karɓi Malam Mansur, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Akwai dattawa na wannan masallaci wanda kullum nan nake zuwa in same su, suna riga ni zuwa, manyan dattawa wanda shekara da shekaru muna tare da su nan. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa musu, ya ƙara musu lafiya da nisan kwana mai albarka. Waɗanda suka rasu daga cikinsu kuma Allah subhanahu wataala ya ji kansu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya ya ƙara musu. Kuma mahalarta wannan wuri muna muku addu'a da ƙarfin gwiwa da kuke ba mu wajen halartar wannan tafsiri Daga lokacin da za a fara shi har a rufe shi. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Ya sa abin da aka karanta a nan ya zanto mai amfani gare mu gare da ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa ya zanto kadarku na shiga gida aljanna. Yan uwana da suka zo daga Kano, wanda sun saba zuwa duk shekara, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya. Wannan tattaki da suka yi na zumunci da kara ƙarfafa gwiwa, su ma Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Wasu daga cikin su, kamar da ku sani, malamai ne masu tafsiri, sun yi tafsiri sun gaji, amma duk da haka suka rufe wajen tafsiri suka zo nan domin su ƙara ƙarfafa gwiwar mu akan abin da muke yi. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa musu a mizani. Da waɗanda na faɗa da waɗanda ban faɗa ba duka suna cikin raina. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Yadda muka haɗu lafiya a wannan shekara, Allah kuma haɗa mu a shekaru na gaba. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a shekaru na gaba cikin ƙoshin lafiya, zaman lafiya da aminci. Ina godiya, ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gani ladabi da ya kamata, bai kamata a ce an motsa ba matuƙar malam bai motsa ba. Dan abin da ya rage bai wuce mintuna 2 zuwa 5 ba. Zan fara da gayyato shugaban kwamitin tafsiri, Sardaunan Misau Alhaji Ahmad Ilyasu, wanda kowa ya sani tsawon shekara 40, duk wanda ya san masallacin Balaga ya san shi da shiga da fice da tsayuwa da ruwa da tsaki kan dukkan al'amuran addini. Ga shi har Allah ya yi masa kwana da yawa, yanzu ya haura shekara 70. Malam ya ce Allah ya ƙara masa wasu 70.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan yin godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda bai misaltuwa.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, yan uwa. Don Allah ya saba ma da halin da aka san mu na ayyukan ilimi, ba gurin siyasa ba ne ba. Bai kamata a ce daga an zo ƙarshe a fara watsi ya kula ba. A bari insha Allah cikin mintuna mu kammala da fito kita mana. Wassalamu alaikum.
Masha Allah. A gurguje, kamar yadda na faɗa kafin ce komai, zan marabci bakin malam wanda suka zo daga nesa da kusa a madadin wato kwamitin tafsiri da kwamitin masallaci da kuma jama'atin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Bauchi da wannan ziyarar ban girma da kuka kawo. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa muku a mizani. Muna fata kamar yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Babban godiya da zan sake jaddadawa wajen shi malamin mu jagoranmu, wato Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ba abin da za mu gaya maka gaskiya, sadaukar da kai da kake kowace shekara ka zo tun farko har ƙarshen wa'azin nan. Mun gode wa Allah, kuma mun gode maka da lafiya da ƙarfin jiki da ya baka akan kowane lokaci. Duk abubuwan da ka faɗa, Allah ya sa maka mizani. Saboda ƙarancin lokaci, zan yi kira musamman ɗaliban ilimi da wanda suka saurari tafsirin banan nan da sauransu. Akwai abubuwa da dama wanda gaskiya mun amfana, mun amfana sosai tun daga farkon watan, farkon wannan tafsiri, kisan Ummuna Aisha, wanda har ya kawo yanzu abin da muka karanta yau. To ina kira ɗaliban ilimi da dukkan yawancin wanda suka halarci wannan tafsiri ya zama sun yi abin da ake kira take away, wato guziri wanda za ka ɗauka. Guziri na karatu irin wannan guziri ne wanda bai karewa, kana tafiya da shi, kana amfani da shi, amma bai karewa, bai lalacewa, bai rubewa, to sai dai har iya lokacin da kwanakin da Allah ya yanka. Saboda haka tabbatar da cewa mun yi amfani da take away ɗin nan don ya zama da cewa mun ƙarfafa wa malam gwiwa wajen karantarwa a dukkan wurare. Saboda haka a ƙarshe, malam, kamar yadda muke kira wani lokaci.
A gare ka nakan ɗauki wani subject wanda zan so a ci gaba da taimakawa wajen kiran jama'a. Akwai laccar ka da ta bani sha'awa wanda kai a university na sojoji, ina zama na biyu. Na abin na duba wannan lacca a Sunna TV, wato ina iya cewa bakan damiyar tauhidi ne. Saboda haka a ci gaba da jan hankalin mutane wajen tauhidi, don shi ne in ya tabbata ya kammala, to duk sauran abubuwa za su biyo baya. Saboda haka muna muku godiya. Duk lokacin da ka samu dama a majalisi a ko ina ne, a ci gaba da wannan. Shi ma kuma Dr. Ibrahim Yazid, in aka samu wani window, aka samu kafa, ina so a maimaita wannan lecture, mutane za su fahimci abin da nake faɗa, don an amfana sosai ba na wasa ba. To ina fata malam, kamar yadda ka zo lafiya, kullum muke maka fatan alheri. Allah mai da kai lafiya, Allah ya yi wa rayuwarka albarka da iyalanka gaba ɗaya. Kai mu baɗi, duk roƙon da zan yi ko kuma godiya da zan yi, ka riga ka yi, babu wani maimaci. Saboda haka muna fata Allah kai kowa gidansa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Abu na ƙarshe, za mu kirayi Malam Suleiman Yusuf Bashir ga sakataren hukumar alhazai da zuwa sai a ƙarshe. Saboda haka malam ya amshi ya almace da kai ba. Allah ya saka da alheri. Ɗaya daga cikin yawa shi ma ta da tafsirin sa ne yanzu haka ya rufe nashi ya zo don ya halarci rufe tafsirin malam. Malam Suleiman Yusuf Bashir, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi baki ɗaya ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Gwallaga,